Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Ruqayyah Mas'ud daga nan Salinga TV a cikin shirinmu na Mu Tattauna. A tare da ni akwai abokan aiki na.
Maryam Umar.
Zulaihat Usman.
Shirin Mu Tattauna shiri ne da kan zaƙulo muku muhimman abubuwa wanda suka shafi rayuwarmu na yau da gobe. A yau za mu yi duba ne akan abin da ya shafi matsaloli da muke samu akan kayan lefe da kuma kayan ɗaki da ake yi wa yarinya. Akwai matsaloli da muke fuskanta a rayuwarmu ta yanzu, musamman a yadda kayayyaki suka yi tsada. Ba wai muna magana akan a sauke lefe ba ne ko kuma a daina kayan ɗaki, a'a, yana da buƙatar mu samu sassauci. Iyaye na fuskantar ƙalubale akan kayan ɗaki da suke yi wa 'ya'yansu. Sannan samari ma suna da fuskantar ƙalubale akan kayan lefe. Saboda da yawa samari suna so su yi aure, amma matsala ta kayan lefe shi yake ɗan kawo musu tsaiko akan aure. Haka zalika iyaye ma suna fuskantar ƙalubale akan kayan ɗaki da suke yi wa 'ya'yansu na aure. Za mu tattauna a cikin shirinmu tare da abokan aikina. Malama Zulaiha, me kike gani a game da kayan lefe da kuma kayan ɗaki da iyaye suke yi wa yarinya? Duba da yadda iyaye suna fuskantar ƙalubale akan kayan ɗaki da suke wa 'ya'yansu, haka zalika samari ma suna fuskantar ƙalubale akan kayan lefe. Shin me za ki ce a game da ire-iren wannan abubuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Ruqayya, ai shi wannan al'amari kamar yadda kika faɗa tun farko, al'amari ne wanda ya zama zan iya kiran shi annoba. Dalilin cewa annoba shine maganan kayan lefe ko kuma kayan ɗaki wani al'amari ne wanda ya riga ya zama Ummul aba'is na gurɓacewan al'umma ta hanyoyi da dama. Hanya ta farko, bari in ɗauki maganan kayan lefe. Kin ga shi kayan lefe wani kaya ne wanda duk ke son ya aure namiji yake ƙoƙarin ya tara saboda ya kai gidan wacce yake so ya aura, ba don komai ba sai don ya faranta mata rai ko kuma ya faranta ma danginta rai ko kuma a ga bajintar shi na cewa ai wane ya isa ko kuma ya yi iyakar ƙoƙarinsa. To illa ta farko a nan ita ce, na farko zai yiwu ya je ya siyo kayan a matsayin kaya na bashi, ko kuma zai iya yin sata. Wasu za su iya yin sata saboda su aikata abin da suke so domin su faranta ma iyayen yarinya rai.
Shi yasa muka ce yanzu kayan lefen ya zama ƙalubale ga al'umma kenan.
Ƙwarai da gaske.
Tunda shi ma ya zama fitina.
Fitina ce ba ƙanƙanuwar fitina ba. To a yayin da kuma aka kai wa'annan kaya daga ɓangaren shi miji, in aka kai ma gidan ita kuma mata, to inda duk aka kawo kayan nan ba irin wanda ake yayi ba, za ki fara jin ana condemning ɗin kayan.
Ai ta surutai.
A ɗaga wannan a ce, a wannan ma an gama yayin shi.
Ba a sa kayan arziki a ciki ba.
Jibi wannan ɗan kunnen tun yaushe, tun zamanin iyayena suna, you know?
Kin ga tun daga nan an fara samun tangarɗa tsakanin iyayen miji da iyayen amarya kenan.
Yawwa, to magana kenan. To ta fannin miji kenan. Ta fannin ita kuma mata, yanda suke ƙoƙari, namiji yake ƙoƙari ya ga cewa ya yi kayan lefe domin ya faranta ma dangin uwa, I mean dangin mata rai.
Mata.
To haka gidan uwa ko kuma gidan 'ya wadda za a aura suke yin iyakan ƙoƙarinsu su ma su gani ko ta wane hanya an yi ma yarinya kaya na fitan kunya ta bakin mutanenmu.
To.
Sukan ce kaya na fitan kunya, ta kowane hanya sai an bi saboda a ga cewa an yi abin da ya zama na cewa abun bajinta, yawwa, ko da ta hanyar sata ne, ko ta hanyar lalacewa ne, ko ta hanyar cin bashi ne, ko ta wane irin hanya ne, sai an yi kayan nan saboda a je a kai ma yarinya a ce ai an fita kunya.
Sosai. Yadda za a burge. Ko da ta hanyar cin bashi ne. Malama Maryam, kin ji yadda Malama Zulaiha ta kwararo mana bayani.
Na'am.
Shin ke a ganinki, so wa a addinance ma zan ce ko, wa ya kamata a ce ya yi kayan ɗaki tukuna ma?
To, a nan dai da farko zan fara cewa duka ɓangare ya kamata su sassauta.
Kamar za a iya cewa sulhu ne a tsakani za a yi ko yaya ne? Gashi nan dai zan abin nan. To magana dai lefe gaskiya, yanayin yadda za a ce zamani ne ko wayewa ne ta zo da shi, don iyayenmu na da da kuma kakanninmu irin 'yan shekara 80 baya da dai sauransu. Gaskiya ba wai sun san sun abun nan ɗin shi ba ne da yawa haka. Don wasu kakannin namu masu gidan suna ba da labari suna cewa ai lokacin da aka aurar da ni,
Lefe na ma a tire aka kawo shi ko a leda.
lefe na ma a tire aka kawo shi. Amma yanzu da yake zamani ya zo da wani abu, sai kiga har ke yarinya akwai competition tsakanin danginku ko kuma da ƙawayenki. Ai idan ba a mun lefe mai kyau ba, 'yan uwana za su mun gori. Idan baka kawo akwatuna mai kyau ko kuma kaya mai tsada, 'yan uwana su mun gori. Haka su ma dangin miji za a iya samun wa'innan matsalolin a tsakani. Da idan har dangin mata ba su yi abin da bai dace ba kamar kayan ɗaki haka, sai kiga an shiga ana ta cewa ai kayan ma da suka kawo mata, idan ma kujeru ne, ai kujerun ma da aka kawo mata za ku ga zama dai an burma kuma wani abu.
Ya zama Sosai, ya zama abin cece-kuce.
Ya zama dai abin cece kuce da gori da kuma ƙananun magana.
Maganganu.
To ni a nan zan iya cewa gaskiya lefe ba namiji ba ne, na iyaye ne.
Haba Malama Maryam, ban tari numfashinki ba. Ta yaya za ki yi ki ce lefe na iyaye, iyayen yarinya ne? After all, a mahanga ta shari'a, ita fa yarinyar nan namiji ne zai aure ta. Aka ce da cinta, da shanta, da suturarta, da wajen kwananta dukka ya tashi daga kan iyayenta ya koma kan so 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 person. To ta yaya za a yi ki ce?
To amma ai yanzu a matsayin ki ke na uwa, kuma yanda kika fi mu hangen nesa da sauransu, yanzu yawancin hanyoyin da wasu iyaye da kuma mazaje suka bullo ta hanyar neman aure da kuma sauransu, gaskiya ina ganin ke a matsayin ki na uwa wacce kika ɗan kwana biyu kika kuma san me rayuwa take ciki, za ki ga bai kamata ba.
Wato in na fahimci abin da Aunty Maryam take so ta yi magana a kai shine abin da ya sa ta ce iyayen lefe ba na iyaye, ba na miji ba ne, na iyaye ne. Tana so ta yi magana akan cewa me zai hana iyaye su yi ma 'yarsu lefe, shi kuma miji ya kayan ɗaki.
Shi kuma miji ya kayan ɗaki. Tunda dai ai idan kin lura da wannan, tunda dai yawwa.
Saboda ai kayan ɗaki ba wajibi ba ne akan iyaye su yi. Shi kuma kayan lefe kuma ai rubutawa ne.
Kuma miji shi zai zauna da mata abin nan da yawwa.
Inda kuma kwalliya kuma shi za a ma kwalliya. Ina ganin abin ta kawo abin ne saboda cewa shi miji ya kayan ɗaki. Su kuma iyayen yarinya su yi ma 'yarsu kayan lefe.
Yawwa, haka ne. Haka ne.
Ina ganin an aka ɗauki wannan matakin za a samu maslaha sosai.
Ko kuma idan su iyayen haka ba za su ɗauka ba, sai ya koma a nan dai sassauta abin gaskiya.
A sassauta. Kai mai yin lefe ka iya ƙarfinka.
Yawwa.
Kuma iyaye kar ku ɗauki abin da ya fi ƙarfinku.
To.
In na fahimci abin da Aunty Maryam take son ta yi magana a kai.
Haka ne.
To dole ne idan al'amari ya zo irin wannan, idan aka bi ta ɓarawo sai a bi ta ta mabisa.
Aka bi na mabi sawu. Haka ne.
Maganan da kuke kuna magana ne akan zamani. Ni ko maganan da na yi, na yi ta ta mahanga ta shari'a ce.
Haka ne.
Saboda shari'a ga yanda ta ce. To shi kuma zamani ya riga ya kawo wannan lefen a matsayin shi ne abin da za a tafiyar.
A matsayin za a iya cewa kamar tukuici ne daga ango zuwa ga
Ehe.
Amma ba kya ganin
amaryar shi.
Yawwa.
zamani ya zo mana da abu mafi tsauri, mafi wahala? Tunda yanzu wahala ake akan haka.
Yawwa, to. To shi yasa na ce ku bayani.
Tunda yanzu ma kina ji Anty Rukayya, wani wasu samarin har cewa suke su tsoro ma suke su je su nemi budurwa.
Sosai.
To
Saboda wannan lefen.
Saboda fargaban kayan lefe da zai yi.
Yawwa. Wani ma tun daga kan sadaki zaki ga an samu matsala, yanzu ya kai ya kawo har iyayen za su yanke sadaki.
An samu matsala.
Zaki ji suna cewa 100,000 kaza.
Sosai, har yankewa ake yi.
100,000 kaza.
Kin ga a da sadaki bai wuce 20,000 ba.
Wanda a musulunci sun kauce ma shari'a. Ƙwarai.
Aka dawo sadaki 50,000, yanzu abin ya kai ga sadaki 150,000.
Har 150,000, wasu zaki ga har 600,000 an aje
Sama da haka ma ana badawa.
Ya zama
ma iyayen yarinya.
To kin ga ko a nan
competition.
Ya zama competition.
gurin ya zama competition.
Ya zama competition.
To kin ga a nan ma samarin.
Har gasa ake, a'a ai wance an kawo sadakinta kuɗi kaza, a'a wance ai ni na fi ki kuɗin sadaki, na fi ki kaza, na fi ki kaza.
Eh. Eh.
Haka fannin kayan,
Haka fannin kayan lefe.
Sosai, haka fannin kaya ma yake. Da an ce an kawo lefe ƙoƙari ake a zo
kayan lefe.
Za ki ga wai uba shi yana har ma uba da uwa za ki ga suna alfahari, ai an cika ma yarinya na kaya abu da shi gaba ɗaya
a ga me aka zuba a cikin lefen.
Akwatuna,
gidajen 'yan uwana.
Za ki ga abu na zamani yanzu har an
akwatuna.
Eh.
kawo kayan akwatin na yarinya ki ga har bidiyo ake mata, ki ɗaga wannan kina rawa kina ganin an kawo miki kaya na bajinta na a zo a gani.
Eh. An kawo min ke kin ci.
Idan kuma ba a kawo miki kayan bajinta ba ya zama abin magana a cikin al'umma.
To ni kuma kin san meye Anty Rukayya? Ina tunanin da a dinga su samarin da su dinga cika wannan uban kayan, wani ma fa ƙila bashi zai je ya ci.
To.
Ki ka kawo mata, ka faranta mata rai. Wasu fa 'yan matan su dinga tunani idan kika shiga gidan gaba ake ji.
Ba lefen ba ne, zaman auren.
A gaba ma ake ji.
Gaba ake ji.
Idan kika shiga gidan akwai sha'anin da zai taso ko kuma dai wani abu haka. Sallah, biki ko suna ko kuma wani abu. Ba fa za a miki sabon ɗinki ba. A duk lokacin da kika ma za ki ji an ce ai na miki lefe.
Sosai kuwa. Wani daga wannan kayan akwatin fa shikenan. Ba na anko, ba na biki, ba na sallah, shikenan kuma sai abin da hali yayi.
Babu shikenan.
To Malama Rukayya, ban tare numfashinki ba. Dukka wa'annan maganganu dukka dai akan dai al'amarin da zamani ya kawo ne.
Haka ne.
Amma fa har wala yau dai idan muka duba shari'a, kin ga kayan da mace za ta sa, to miji ne fa zai mata. Gadon da za ta kwanta a kai, a ƙa'ida miji ne fa zai mata.
Sosai.
Kayan kicin ɗinta miji ne fa zai mata. Abincin da za ta ci fa shi zai mata. Shi fa sadaki da ake bayarwa, shi fa sadaki haƙƙi ne na shari'a akan miji zuwa ga mace, wanda shi ne bound, shi ne yake ƙulla wannan
Aure.
Alaƙan aure.
aure. To shi ne fa kawai. Amma duk wani abu da maganan wani in ba a yi mata wannan ba, ba za a yi wannan ba.
Lefe da kayan ɗaki.
Shari'a gabaki ɗaya ta ɗora ma namiji wa'annan ayyuka ne.
Wato ma'ana shari'a dai kawai sadaki ya halasta mana.
Babu wani maganan cewa iyayenta su kawo kaya gidan namiji, ko kuma maganan cewa iyayenta su ɗinka mata sutura kafin ta zo. Dukka wa'annan ayyuka ne namiji. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara.
To amma ai a yanzu Aunty Zulaihat, ina tunanin wasu samarin idan suka je neman aure aka tsara musu irin haka, wani sanadiyan tafiyan shi kenan. Dan ni zan iya cewa shaida ce akan haka.
Na'am.
Akwai wani da ya je neman auren yarinya sai aka kira shi. Irin yarinyar marainiya ce. Sai aka kira shi aka ce mishi ana son ganin shi, iyayen yarinyar na son ganin shi, mariƙanta kenan. Da suka zo suka dai tattauna sai suke ce mishi mu fa miji ke ma yarinya komai, ya mata sutura, ya mata kayan ɗaki, ya mata wane, ya suka dai lissafa. Yana dawowa sai ya ce shi fa wallahi yana tunanin auren shi da yarinyar nan ba zai yiwu ba. A zamanin nan ni zan ɗauka musu wannan nauyin, to su riƙe yarinyar su. To yanzu me zaki ce game da haka?
To kin ga an zo daidai wajen da ya kamata ke.
Na'am.
Wato ai duk inda aka ce muku an kauce daga shari'a, to
Hanyar Allah.
Tabbas.
dole za a samu matsala.
Haka ne.
To tun da yanzu abin ya koma mana shi harkar lefe da harkar kayan ɗaki iyayen mace da suke kawowa gidan miji ya riga ya zama kamar wani lalura a kansu. To ya kamata yanzu lokaci eh
Ba ma lalura za a ce ba, za a ce ya zama musu kamar addini ne ko yaya ne?
Ya zama kamar wajiban.
to
Wajibi.
In ma ba a yi ba ya zama abin magana.
To yanzu maganar da ke nan shine yawanci akasari zan iya cewa 50% ko 70 sun san cewa wannan aiki ba nasu ba ne.
Haka ne.
Sun sani cewa shari'a ta sa ma wanda duk zai aura wannan ne, amma al'ada ta zo tai kane kane.
Ta shafa wannan mahanga ta
Haka ne.
To yanzu inda ya kamata malamai su shigo kenan.
addini. To yanzu ina mafita?
Ina mafita yanzu?
Mafita kenan malamai su shigo cikin wannan al'amari, a jawo hankalin jama'a ta hanyar shine ai orientation.
A jawo hankalin al'umma. Orientation.
So ina tunanin ma a nan idan malaman ma sun shigo ko Anty Rukayya, su ma iyaye, ɓangaren iyaye haka da su ɓangaren samarin.
Orientation ɗin nan is very important.
Tunda malamai za su shigo lamarin, in Allah ya sa malamai sun shigo lamarin ɓangaren iyaye da kuma samarin, su ma su ɗan dinga kwatantawa. Kin ga in suka kwatanta za a iya samun sauyi game da abin da al'ada ne ko za a ce zamani ya kawo.
Ai shi ya sa
Kuma ni ina ganin a samu zama da maslaha tsakanin dangin mata da dangin miji.
malama
To ni kin gane? Ina ganin ya zamana an samu zama tsakanin iyayen yaro da na yarinya. A samu zama na musamman a samu domin a samu maslaha. Kowa wa'annan kun ga ƴarmu ta haɗu da ɗanku suna son su yi aure. To me za mu yi domin mu samu ma junanmu sauƙi? Mu muna ganin yaronmu zai yi abu kaza. Mu ma a matsayinmu na iyayenta za mu yi mata abu kaza. A samu zama na maslaha, ba tashi hankali, ba cece kuce.
Haka ne.
Kuma kowa ya ɗaura ma kanshi abin da ba zai dame shi ba. Ko ba gaskiya ba, ina ganin in aka samu haka za a samu daidaito tsakanin dangin miji da kuma dangin amarya.
Haka yake. To idan aka samu haka a bisa lalura, mu dai za mu iya cewa yayi.
eh to kusan haka ɗin zai iya kawo daidaito.
A cikin al'amari ta hanyar zama na sulhu wanda yana da matuƙar muhimmanci. Saboda shi wannan sulhun ina ga shi ne babban abin da ya rage.
Na'am.
Bayan malamai sun yi nasu ƙoƙari, to su kuma dangi su kuma sai su zauna su fahimci juna.
Su yi nasu. Haka ne.
To iyaye da duk kun dai ji irin bayanan da muka yi. So samari a daina fargaban yin aure saboda kayan lefe. Haka zalika iyaye kuma a daina fargaban aure da 'ya'ya saboda tunanin kayan ɗaki. A zauna a dinga samun maslaha a tsakanin juna, tsakanin gidan ango da gidan amarya. To masu kallo, duka duka inda muka kawo ƙarshen shirinmu na Mu Tattauna da ni da 'yan uwan abokan aiki na a cikin shirinmu na Mu Tattauna. A madadin shugaban shirin Salisu Umar da ya haska mana kyamara, ni Ruƙayya Mas'ud nake cewa Allah ya sada mu da dukkan alkhairinsa.